Da dama daga cikin 'yan uwa musulmi suna rena ɗabi'u kyawawa wanda musulunci suka zo da su a cikin wato ainihin wato jimlan aƙidan Ahlus sunna. Wato babu yadda za a yi ka zama gogaggen Ahlus sunna sai ka zama kana da ɗabi'u irin na Ahlus sunna. Shi yasa duk malaman musulunci da suka rubutu akan aƙidan Ahlus sunna za da sukan shigo da ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau. Ɗauki yanzu littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Da Ibn Taymiyyah ya gama kawo waɗannan bayanai akan Allah, bayanai akan annabawa, bayanai akan tashin alƙiyama, akan ƙaddara, sai ya cika littafinsa da ɗabi'u na Ahlus sunna, wanda yake kawai ɗabi'u ne na mu'amala tsakankanin 'yan adam, ɗabi'u ne na zamantakewa, mu'amala tsakankanin 'ya'ya da iyaye, mu'amala tsakankanin mataye da mazaje, mu'amala tsakankanin malamai da ɗalibai, mu'amala tsakankanin shugabanni da talakawa, mu'amala tsakankanin maƙwabta, mu'amala tsakankanin duk wani zubi na ɗan adam. Akwai irin yadda musulunci ya tsara ɗabi'a da mu'amala ta zama irin wannan gaba. To amma da dama kana iya samun Ahlus sunna ya ce maka shi sunna sak, kana iya ganin a babur ɗin shi an manna sunna sak, amma shi abin da ya ɗauka kawai sunna sak, idan wandon shi ya ɗage lebe ja ƙasa ba, ga gemun shi, ga asuwakin shi aljihu yana goggogawa wani lokaci, idan ya zo sallah zai jirsatul istira, shi kenan a fahimtar shi sunna sak kenan. Wallahi musulunci ya wuce haka nan. Wallahi sai ka zama da kyakkyawan ɗabi'a, sai ka zama da ɗabi'a na riƙon amana, ɗabi'a ta amana, amana a cikin zantuttuka, amana a cikin dukiyoyi, amana a cikin mutuncin mutane. Akwai Ahlus sunnan da bai girmama na gaba, bai tausaya mana ƙasa. Manzon Allah bai ce laysa minna man lam yuqir kabirana ba. Wai shi sunnan shi kawai shi baya daga kafa ga kowa. Idan ka saba mishi ma zai iya zuwa ya kasat a kanka. Irin wannan muguwar ɗabi'an ta faɗa ma waɗansu daga cikin matasa. Wasu ya ga wata shi ya zo sai ya zo sai ya ɗauko sunan wani bijimin malamin sunna, sai ya zo a social media wai kawai yana ɗaiɗaita sunan shi, wai yana mishi raddi. Wallahi ɗabi'ar musulunci na Ahlus sunna bata san wannan ba. Wannan baƙuwar ɗabi'a ce. Algafata malam, musulunci ya tabbatar da kunya da kawaici ne ko ya kore? Ya tabbatar da kunya da kawaici, ya tabbatar da na ƙasa ya girma babba, ya tabbatar da babba ya tausaya mana ƙasa, ya tabbatar da rahama da tausayi da jin ƙai, ya tabbatar da daɗaɗɗen maganganu. Amma wani yana shi sunna sak ne, amma sai gaggatsa ma maganganu ya tashi. Shi kuma yana ganin yana na akan tafarkin sunna. Wallahi kai nisa da tafarkin sunna. Matafiyan sunna ba aqida bace kawai, har da akhlaq da mu'amalat. Sahabbai duk cikansu babu wani wanda ba Ahlus sunna ba, amma akwai waɗanda yake kuma ɗabi'u ya kai su wuta. A zamanin Annabi sallallahu alaihi an ambata mishi wata mata. Tunda ko aka ambata mishi wata mata, ai kaga a zamanin shi ne, ba a bayan shi ta zo ba. Aka ce mishi wanci akwai sallan dare, akwai azumin nafila, akwai sadaka, ba ibadu kenan na gangan jiki ba, wa kaza wa kaza. Haka aka rattabo ma Annabi sallama ɗabi'unta na ibada. Amma matsalanta ɗaya ne, tu'zi jiranaha bi lisaniha, tana cutar da makwabta da harshenta. Wani ta'aliki annabi akan ta ya ce la khaira fiha hiya fin nar, ba ta da alkhairi, yar wuta ce, yar wuta. Kuma kai ka isa kace saboda tana da gurbataccen aqida ne, a lokacin ba gurbataccen aqida, duk sahabbai ne. Wata gawa an wuce da ita, sahabbai suka ce kai wannan gawa mun yi rashi, mun yi kaza, mun yi kaza. Annabi ya ce aljanna ta tabbata gare ta. Ibada ne ake magana ko ɗabi'a da mu'amala? Mu'amala.
Wata gawan aka wuce da ita aka ce kai wannan ga alhamdulillah, kai wance ce ko wane ne, Allah ya hutar da mu. Mummunan mu'amala, annabi ya ce wuta ta tabbata. To ka gane cewa da ingantacciyar aƙidar taka, idan babu ɗabi'a da mu'amala mutum zai je wuta. To ina amfanin ka una a duniya kana cewa ku ne Ahlus sunna, ku ne ƴan salafiya, amma kuma makoma mutum ya zama wuta. Ko da shekara miliyan 5 mutum ya wutan ya ci riba. To shi yasa musulunci kamar yadda ya mai da hankali akan aƙida, akan mai da hankali akan ɗabi'a. Yan uwana matasa, kar ku rena abin nan ɗabi'a da mu'amala a babin aƙida, suna haɗe ne. In ka raba to kai ne ka zo da wata sabuwar matafiya wanda su magabata ba san wannan ba. To shi yasa sai mun samu kyawun ɗabi'u, riƙon amana, gaskiyar magana, cika alƙawari. Abin da muka ɗauke shi banza, ko da cika alƙawari ko ba cika alƙawari, mu dai Ahlus sunna ne kawai, mu ne salafiya, mu ne salaf ɗin garin nan. To amma ba cika alƙawari, ba riƙon amana, ba gaskiya, ba tausayi, ba rahama, ba jin ƙai. Haƙoƙan mutane da yawa a wuyanka ko sani ma baka yi ba. Waɗansu suna nan suna jagoranci a masallatai, waɗansu limamai ne a masallatai. Haƙoƙan masallata da albashin ma'aikata ba abin da ya dame shi. Wani shugabanni ne a makarantun islamiyya, haƙoƙan malamai ba abin da ya dame shi. Wani ajiya aka bashi zai ci, wala ya khafu uqbaha. To duk waɗannan ɗabi'un duk dai muna nan muna kiran kanmu Ahlus sunna da irin waɗannan miyagun ɗabi'u. Wata tana nan a gida cutan hassada yana ƙona ta, cutan hassada na ƙona ta. Kuma kun san hassada cikin sharroransa, kamar yadda Usaimin ya faɗi a cikin sharhin Riyadus Salihin, sai da ya zayyana waɗansu manya-manyan zunubai guda 10 duk hassada ke haifar da su. Ɗan hassada ne zai iya yin ƙarya saboda ya ɓata wanda yake mahasada. Kila yayi wani abin kirki, a zo ana cewa kai masha Allah wane yayi abin kirki, to in yana mishi hasada zai iya yin ƙarya, ai ba ma shi yayi ba, ai wane ne yayi. Zai iya yin ƙazafi, zai iya ɓoye gaskiya. Manya-manyan zunubai sama da guda 10 al'allama bin Uthaymin ya kawo cikin abin da ke cutar da ɗan adam dangane da hasada. To wata tana nan zamantakewanta da mijinta Allah ya sauƙi, zamantakewanta da iyayen miji ko ƴan uwan miji Allah ya kyauta, zamantakewanta da kishiyarta Allah ya kyauta. Kuma duk in an dai magana dai mu ne Ahlus sunna. To jama'a musulmi, sai mun yi da gaske, sai mun ɗauki ɗabi'u kamar yadda muke ganin muna ba aƙidar abubuwan da suke ilmiyat muhimmanci, to sai mun zo a babin amaliyat. Irin yadda muke ɗaukan kawai in kai jalsatul Isra shike nan yanzu ka zama Ahlus sunna, ko kuma in ɗaga hannu da ga mutane a ta wani ɗaga hannu, za a je ruku'u an ɗaga, za a je sujada an ɗaga, an ɗago an ɗaga. Wani yana ganin idan ya riƙe wannan wai shine ƴan salafiya, wallahi ba shine salafiya ba. Kila ma barin wannan ɗin ma shi yafi alkhairi. Kai sallah irin sallan da musulmi suka sani, kai sallah irin sallan da ka sani a wurin musulmi a cikin littattafai. Wani yana ɗaukar idan yana ɗaɗɗaga hannu, idan an ɗago daga sujada in za a koma, to da ka yanzu su ne salafiya. Abin da yake ma akwai saɓani akai, mafi rinjayen magana ma waɗansu suna ba'afa waɗannan hadisai. Za ka je garuruwan musulmi cikin malamai ahalus sunna jajirtattu, za ka je garuruwa 100 baka ga wanda suke wannan ɗaɗɗaɗɗen hannayen ba, kuma jajirtattun ahalus sunna. Ko dai din hadisan malamai ma ba su karɓe su ba tun asali, tun daga magabata. Ka ɗauko wani magabaci da ya rubuta littafi akan sallah, ka nuna yadda yake ɗaɗɗaga ɗaɗɗaga wa'annan hannayen, zai wahalan gaske. To ba su san hadisan ba ne, sun ga hadisan amma ba su karɓe su ba. Ɗauka ma an karɓi hadisan, to me suke nufi? Taratan, me ma'anan taratan? Ƙila a wata, ƙila a yi sau ɗaya, shikenan taratan fa. To kuma ka yi a gida mana wata lokaci, a sai dai a gaban jama'a, a gaban jama'a ya ɗago, an ɗaga hannu an yi sujada, za a koma a haba. Wani yana ɗaukar.